Tana da kunci ga wanda ya rayu cikinta, wanda ya santa ya rayu ciki, shi zai ba da labarin cikinta, kuma shi ne ya san ya ke karɓar ƙaddarata. Wayo duniya, wayo duniya. Wani lokacin akan rasa ganewa da rai da mutuwa wanne ya fi so. Wani lokacin akan yi godiya ga rayuwar kunci ta zama sama da rayuwar jin daɗi. Wani lokacin za ka ga matacce, ka yi fatan dama kai ne shi. Wani lokacin bala'i ke sa ka kira wanda bai san kana yi ba. Shi ma da zai samu damar kiranka, da shi ma sai yayi. Masifar duniya ita ce abin da ya same ka wanda ba ka da.
Salisu kenan, kai dai baka rabuwa da barkwanci. Shi yasa kullum idan ka zo gidanmu ba na son ka tafi saboda kana sa ni cikin farin ciki.
To yanzu idan ban faranta miki rai ba, wa zan faranta? Kin san ke kaɗai ce budurwar da nake da ita, wadda kuma nake da burin na aura. Bani da kowa. Baki ma ji ba. Albishirinki.
Goro.
Ko kin san akwai wani muhimmin al'amarin abu da yake dab da faruwa? Wanda gaba ɗaya yana faruwa al'amarinmu ya zo ƙarshe? Ai wasu maƙudan kuɗaɗe ne nake saurara su sauka a lalita ta. Suna sauka magana aurenmu ta kammala. Daga nan har ƙarshen rayuwarmu.
Dan Allah habibi na?
A ba ma kin ga ki kwantar da hankalinki. Komai yana tafiya. Za ki ji kira, za ki ga lissafi, za ki gani niki-niki tare da manyana mun zo gidanku.
Dan Allah habibi na?
Don Allah ɗan ƙara faɗa wannan sunan.
Kinga, mu kashe shi kawai.
A'a Larai, gaskiya ba zan iya kashe shi ba, domin ba zan iya mayar da 'yata mareniya ba. Haka kawai mu nemo wata hanyar da za mu samu nasara, amma wai mu kashe shi ba zai yiwu ba. Kuma yanzu idan asiri na ya tonu fa, ina kike son sa kaina?
Kinga dakata. Wannan mutumin fa da kike magana a kansa, mutumi ne fa da yau yana da lafiya gobe ba shi da lafiya. Ba wani aikin da yake tsinana miki a cikin gidan nan lusari ne. Ke fa kike fafutukan abin da za ku ci. Yau ku ci mai daɗi, gobe ku ci mara daɗi. Sai kin nemo za a ci a cikin gidan nan. Har kike maganansa? Kuma yarinyar da kike maganan ba kya son ki mai da ita marainiya. Na ga daga ni har ke ba wanda bai san cewa yarinyar nan shegiya ce ba. Sannan shekara 15 kenan. Asirin ki na wurina kuma ba wanda ya taɓa sani da shi. Kina da cikin nan ne na ɗauke ki fa na kai ki wurin malamin da ya asiri aka danna cikin. Har sai da kika shiga cikin gidan mijinki maka kuma komawa aka tada cikin nan. Kuma hannu zaki ma wannan maganar?
Na san me zan yi.
Daman ina so na sanar da kai cewa na amince da buƙatar ka.
Kin san an ce labarin zuciya a tambayi fuska.
Na tabbatar da abin da kike faɗa da gaske ne, kuma na gaskata, musamman yadda yau baki kira ni da suna Alhaji ko Abba ba, sai ke kira Yallaɓai.
Wannan gaskiya ne.
Na ji daɗi da kuma na gode da kika amshi katin gayyata ta.
Ni ma na ji daɗi sosai, Alhaji. Sannan kuma ba na so a ɗauki dogon lokaci.
Kar ki damu, yanzu zan je in yi tunani in fitar da hanya da ya kamata a ce za mu dinga haɗuwa da kuma gurin da za mu dinga haɗuwa.
Yayi.
Kin san dole sai an ɗan ɓadda bami saboda tsaro.
Ba don tsoro ba.
Ashe kin gane 'yar hannu ce wannan yarinya.
A'a. Lafiya? Sai tsayar da kai haka ba za ka kwanta ka yi bacci ba?
Ba komai sweetheart, kuma ki baccinki.
A'a. Kamar ya in koma in yi bacci na? Kana zaune.
Wato abubuwa ne suke neman su dagula min lissafi, issue ne kawai akan office ɗina. Ba damuwa, ki kwanta.
To kamar ya ka in damu, ka gaya min menene yake damunka da har zai hana ka bacci.
Gaskiya ne, zan so dama mai magana da ke. Sweetheart, ina so ki komo office ɗina da aiki.
A kamar yaya yi aiki a ofis ɗinka, me na sani? Ni da ko rubutu ban iya ba.
Matsalar ba ta rubutu ba ne ko karatu.
To.
Ina so ne ki zo ki zama min mai sa ido a kamfanina. Ina son duk wani abu na shige da fice da duk wata mu'amalar kamfani a ce kina sane kuma kin gani a idonki ake yi. Saboda ana neman a kassara ni, ana neman a gurguntar min da kamfani. Abubuwa ake taimun na almundahana, kuma wa'annan ƙananan ma'aikatan sun kasa zuwa su gaya min cewar ga abin da yake faruwa a cikin kamfani. Wannan shine dalilin da ya sa dole sai na saka nawa a ciki domin ya zama min ido da kuma kunne a gurin. Kin ga kina gurin nan a matsayin matata suka sani za a dakatar da duk irin abubuwan da yake faruwa a cikin kamfanin. Sannan duk wani abu da kika gani wanda ake ba daidai ba, ba wanda zai miki shamaki ko kuma ya hana ki ko tarnaƙaƙi wajen gaya min ga abubuwan da yake faruwa. Ba za ki taɓa so a ce kamfani na ya durƙushe ba. To kin ga babu wani abu na cewa sai da boko ko kuma a'a, kawai sa ido nake so ki. Kuma wannan aikin ki sani ba kyauta zaki ba. Duk wata zan sa miki salary da za a dinga biyan ki. Kin ga at least matata ma'aikaciya ce, zuciyata za ta nutsu, sannan kuma tana da abin yi ita ma. Ya kika ga shawarata?
Dole in gaya maka kuwa.
Alhamdulillah, Allah na gode maka. To yana ganin in dai har ya yiwu next week Monday za ki fara aiki.
Haka. Babu damuwa, Allah ya kai mu.
Na gode.
Yanzu ka zo ka kwanta kai bacci.
A'a, ba zan iya kwanciya yanzu ba har na kai wannan lokacin kuma ai sai na yi kiyamun laili.
To shikenan, a mana addu'a.
Ke ma dalili ɗaya ne ban ce da ke ki taso mi ba. Kin fi ni sani kuwa. Yawwa. Mati? Hafsa. Na makullin mota yake. Yawwa. Yau ka huta, ni zan yi tuƙi. Eh? Ka kai ɗaya motar gurin wannan mai gyaran. Eh, sai ya same ni a office.
A'a, su Umma fa yau an zama ma'aikatan ofis. Sai faman murna ake yi. To yaushe zan zo ni ma ki fara koya mun aiki?
To ni na gama iyawa ne fa tukunna?
Kin san ko akwai tilin files akan teburinta. Eh?
Yau za a sha aiki.
Kuma baki gani ba, ni zan kai ta da kaina.
Da shi kenan.
Officer in charge. Wai me kike yi ne?
Kaga wallahi wani game nake yi mai daɗi, amma yanzu nan zan gama sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Game fa kika ce?
Eh mana, game nake yi.
To ni ma ba sai in ɗauki wayata ba a tura min wannan game ɗin, at least ni ma dai na ce yau ina da game a wayata.
In tura maka? Alhaji, ai game tamu ce ta yara. Ina kai ina game, kana babba da kai.
Tunda santaleliya yarinya tana da game, ni ma santalelan yaro ai ya kamata ce ina da game, ko ba haka ba ne?
Kai Alhaji, dan Allah ka daina zuga ni haka.
Ko? Ina na ajiye wayata ne?
Ha. Wayarka ba ka baro ta a falo ba kuwa?
A falo kuma?
Mm, tana falo.
Bara in ɗauko, sai fa kin tura min game ɗin nan yau.
To dan Allah kar ka daɗe in ka ji. Ka san ni ba na so kana yin nesa da ni.
Kai kai kai.
Alhaji.
Ya na ga kin dawo gida yanzu?
Wallahi na gaji ne da zama ni kaɗai a can, shi yasa na ci bari in dawo gida in zo in huta. Kai kuma me ya kai ka ɗakin Mima?
Alhaji, tun ɗazu baka ga wayar taka ba ne? Umma, kin dawo? Sannu da zuwa.
Wace waya fa?
Wai Alhaji ne yake neman wayar shi, shine ya shiga ɗakina yake tambaya ta.
Shine na shiga na tambaye ta ai.
To, ga wata waya nan yana ringin.
A'a, ka ga wayar ashe a falo ka barta.
Kaga da shi kenan sai mu taru gaba ɗaya sai mu nema.
Mai girma ciyaman ne fa. Mai girma ciyaman.
Yawwa. To. Kai mun ɗaki.
Yawwa. To ina gajiya? Wallahi ka ga manta inda na ajiye ma wayar nai tun ɗazu kake ta kira kenan. Eh. To zan koma office ai nan da awa ɗaya. Eh, ka zo da Allah har da escorts ɗin ma gaba ɗaya sai mu zo mu ɗan tattauna ko? Eh, yawwa sai ka zo.
Wayo duniya. Wani lokacin akan rasa ganewa da rai da mutuwa wanne ya fi so. Wani lokacin akan yi godiya ga rayuwar kunci ta zama sama da rayuwar jin daɗi. Wani lokacin za ka ga matacce